إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
الحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bisa ƙa'ida sallan idi akan yi huɗuba bayan sallah, amma ni ban ɗauka wannan idi muke yi yadda ya kamata a yi, domin idin da ya kamata a yi wannan wala Allah sai bayyana Imam Ali ajjalallahu farajahu, domin kamar yadda wata ruwaya ta Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu ta nuna, ranar sallah, rana mai kama ta wannan, ainihin Jabir ya fito inda mutane ana ta nufan baki, shi kuma sai yana nufan ɓangaren da ba nan mutane suke nufa ba. Suna ce masa: "Ila aina ya Jabir, ila aina ya Jabir?" Wato su suna yin nan, shi yana nan. Sai yana ce musu: "Ila masjidin Nabi." To har dai ya koya zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Ya sami wannan masallaci ba kowa sai mutum ɗaya rak, shine Imam Zainul Abidin. Abin sani shine duk idi a ko'ina ana yi a wajen gari, amma Ya ce to sai ya ba da umarni ya ce duk a haɗu a tsakiyar gari. Sai aka haɗu gaba ɗaya a tsakiyar gari. Sannan sai ce a fita ana azkar, ana su tasbihohi da hamdaloli da hailaloli da takabirori. To sai da ya zama aka ce kamar garin zai tsage. To sai dogarai suka firgita, suka zo suka ce ma sarkin musulmi, wallahi in ya je wannan sallar ka tashi a sarkin musulmi. Ya ce ya ce an yi kuskure. Sai ya tashi da kansa a guje, ya hau doki ya je same shi farin doki, ce ai gashi ma ya Imam, ai ka gaji ya bani Rasulullah, kamata ya ka koma gida, muna ganin tafiyan ka wannan saboda tafi mutane zaka zama cikin haɗari. Ya ce a ya ce a lalle zai ka zo. Sai dai shi kenan aka koma da Imam guda gida, sallar da ba a yi ba kenan. To daga wannan ruwaya mun fahimci cewa ashe ga yadda ake idi, gaba ɗayan mutanen gari za su haɗu a tsakiyar gari, sannan kuma su fita gaba ɗaya suna azkar, su fita ta wata hanya su je can wajen gari su idi, sannan su dawo ta wata hanya ba ta hanyar da suka je ba, don a karaɗa gari da zikiri. To muƙaddara don Allah kuma komin girman birni ko ya komin girmansa dole idi ɗaya ne rak na al'ummar musulmi. To muƙaddara gari kamar wannan da za a ce duk a haɗu a tsakiyar gari a kuma fita ta wata hanya a dawo, haba ai ƙarfin musulunci da za ba kaɗan ba ne. To wannan shine idi kenan. To wanda yanzu muna cikin lokaci ne na amra a cewa muka ce idin nan ya ake ce, alhamdulillah mun gode ma Allah, muna cikin lokaci ne na murna, a lokaci guda kuma na bakin ciki. Murna muna murna saboda Allah ta'ala ya raya, ya nuna mana watan Ramadan, ya nuna maka ƙarshen, ya nuna maka ƙarshen sa lafiya, mun gode masa saboda wannan. Muna fata Allah ta'ala ya yafe kurakuran mu, ya karɓi ibadodin mu ɗan kaɗan da muka ɗan gabatar, kuma ya nunnunka shi, ya sa mu a cikin jimlan waɗanda ya keɓance mai Lailatul Qadar wanda ya maishe su ta gare su khairun min alfi shahr, ya sa kuma a mu je mu ciki, ya sa mu a cikin jerin bayan da aka yanta daga wuta a wannan watan. Muna roƙonsa kuma ya sa mu a cikin jerin waɗanda aka rubuta sunansu waɗanda za su je haji bana insha Allah. Na mun Allah ya rubuta sunanka zaka je haji, kar ka damu ko baka je ba ma, in dai kana list din to ka je haji, don kana da ladan haji. A bisa gaskiya ma in ya zama na ma an saka a list din haji to kai ne ka haji. Don akwai wata shekara da aka ce Imam Jafar Sadiq a ya je wani haji, sai wani yana cewa kawai ma aksarar hajij, wato kai a wurin Arfa sai ya ce me yawan yautan mahajjata bana, sai ya ce mishi ma aksarar lajij, mai yawan masu ife ife ne. To da yake su tsarkaka ne suna iya ganin abu a hakika, sai nuna masa tsakanin yatsun tsarkaka guda biyu ce sai hango mutane a Arfa ɗin, sai gansu da wayansu irin su wasu kuraye, wasu damisu, wasu karkanda, wani kyarkeci, duk dai irin dai ayyukansu, ban ayyukansu. To sai ce kuma a wani shekara aka ce ya ce ba wanda ya haji a bana sai shi, in ji Imam Jafar, sai shi da wani mutum, su biyu kawai suka haji, ma'ana su kawai aka bajin su, sai aka shafa shi ɗaya mutumin bai je hajin ba. To shi ne aka zo aka tambaye shi, aka yi kai baka je haji ba, gashi Imam Jafar ya ce kai ne da kai da shi ne da shi da kai ne kawai kai haji. Sai ce eh yayi shi yayi tanadin guzuri za shi haji, har zai fita sai wani makwabcinsa ya zama yana cikin wata lalura, sai ya ɗauko kuɗin hajjin ya bashi, ya biya wannan lalura. Kaga ma an kai wannan ka taimaki makwabcin, kaga inda babban shi kenan sai aka rubuta shi a cikin mahajjata, shi ko bai je hajjin ba. Har wala kuma ma in Allah ta'ala ya sa kana cikin mahajjata, to yakan halicci mala'ika da sifanka irin ku ɗaya, inda mutum zai gan shi zai ce wani, in ya gan zai ce ah wani, to shi sai je hajji sosai sai a rubuta maka lada. To kaga shi hajjin mala'iki zai daidai da naka, kai kayi kurakurai amma shi zai daidai ne, to sai a rubuta maka lada. Ka sani in Allah ya karɓi addu'an hajji ɗin nan, kar mutum ya ɗauka sai ya tafi, ko bai tafi ba, in dai Allah ya karɓa to lalle ko dai a ƙirƙiri mala'iki wanda in wani ya gan shi zai ce maka wani kawai sai ashe ma ba ashe mahajjacin ka ne ba kai ba ne, sannan sai a rubuta maka lada. To muna fata Allah ta'ala ya sa mana cikin jimlan wa'anda za su yi haji bana. Muna roƙonka ya Rabbi, kamar yadda ka nuna mana na bana, ka nuna mana kuma na baɗi. Wani janibin na ce na bakin ciki kuma shine kasantuwan yadda al'umma ta kasance. Kun ga yadda muke faɗan batun idi ɗin nan.
Sha ruwa tare, wata rana mu ɗauka tare mu yi sallah daban-daban. Wani lokaci mu riga su ɗauka mu yi sallah tare, wani lokaci mu riga su ɗauka mu riga su sallah, haka ya kasance. To amma wannan karon sai suka ce a tafau kawai za a tsaya a jira nasu ne, sai abin da suka ce. To sai ga shekaran jiya su da kansu suka fito suka ba da sanarwa cewa a duba wata a jiya Talata, a duk da cewa azumin shi 28 ne, suka ce a duba wata a yammacin jiya Talata domin lailai jiya 29, kuma sun yi kuskuren tashi da azumi don labari ya zo musu na ganin wata daga baya, saboda haka kowa ya rama azumi ɗaya. To aka ce wa nan Najeriya ma shi ma sarkin musulmi sai ya ce to ai haka nan, kowa ya rama ɗaya. To kaga wannan, kaga tabbatar alhali nan an ga wata a wajen gari tara a Najeriya aka faɗa ran Litini, suka ƙi faɗa. Muna da labarin ganin wata tara. To jiya kuma su a Saudi Arabia san ba su ga wata ba, da kuma sun gani da sun sanar, tun da yake kaga da suka ji labari daga baya sun ce mutane su rama ɗaya. To mu a nan jiya muna da labarin ganin wata, ban san ma kila mu samu ƙari ba. Da farko mun ji daga garin Bunza da Wasagu a cikin jihar Kebbi, daga baya kuma kaji an ce a Yawur ma an gani, har ma sarkin Yawur ya ba da sanarwa cewa an gani, saboda haka mutane yau su sallah. Sannan kuma daga muka ji an ce an gani a Illela cikin jihar Sokoto da Anka cikin Zamfara, kuma wani ma aiko ma ya ce man a Doma cikin jihar Nasarawa kimanin mutum 20 sun gani. Haka yanzu muna tabbacin akalla shi ma kamar gari tara duk an ga wata a jiya, kuma ba za su rasa sani ba, amma ba su ga damar su faɗa. Ko da shi kamar shi sarkin Yawur ya ce su ci abinci yau, amma hawan doki sai gobe. To ba damuwa, wannan da ba duk hawan doki ne sallah ba, insha Allah. To wannan musiba ce babba, musiba ce babba. Kaga da kidayan nan ne fa muke kiyaye waɗansu darare masu alfarma. Al misali, Lailatul Qadr nan an ce a goman ƙarshe take, a kuma goman ƙarshe a mara ba a cika ba, wato a daren 21 ko daren 23 ko da 5 ko da 7 ko da 9, a waɗannan darurrukan akan fafutuke ta ɗaya daga cikin su Lailatul Qadr. To yanzu idan misali sai bayan an riga an ce ga mutane sun tashi da azumi, sai ya zama wani daren cikansa wani daren mara ne, to ya kenan? Kun san Lailatul Qadr a sama ake ko a ƙasa? Ba an ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim? Kuma hadisi ya zo cewa ranar mala'ikan Jibril da sauran waɗansu mala'iku za su rako shi, za su kafa tuta akan kabarin Annabi, koren tuta, sannan su kafa ɗaya kuma a masallacin Masjidil Haram, su kafa ɗaya a Masjidil Kabir na Kufa, sannan kuma ya umarci mala'iku su zaga don da suka gani suna ibada su yi musafaha da su. To idan suka sauko suka samu ai mu ba rannan muka ɗauka rannan ne Lailatul Qadr ba, sai su ce a ya Allah, yau su mutane ba su ɗauka yau ba ne, sai su koma. Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku da ruhu suka sauko sai su ce a ai mutane ba su ɗauka ma yau ne Lailatul Qadr ba, to bari mu koma sai gobe tun su ɗauka gobe ne. Ko kuma za su yi Lailatul Qadr Najeriya daban ne, na Nijar daban, ko na Saudiya daban? Ba Lailatul Qadr guda ɗaya ba ne? To kaga tun a ina ake zartar da Lailatul Qadr, a sama ko a ƙasa? To kaga in ka kuskura kidayan na sama shikenan. Kaga yanzu wanda suka yi ta fafutuken dararen da suke tsammanin Lailatul Qadr, bayan an kai azumi ya kai 28, sai aka ce musu to gobe fa ba 28 ba ne, 29. To kaga za su ce a ashe daren da muka ɗauka daren 27 ne muka kwana muna sallah, ashe daren 28 ne, ya riga wuce. Ko kaga wannan ba ƙaramin hasara ba ne. Sannan kuma har wala yana nuna irin yadda kawo kan musulmi suke a rarrabe, kowane da ra'ayinsa. Yanzu wannan dai shi abin ya zama dai ra'ayi, amma ita shari'a har ya zuwa ranar hurin ƙaho ƙwara ɗaya ce. Na'am, musulmi suna iya rarraba kashi-kashi yadda zan su ga dama, amma tambaya, musulunci kashi-kashi ne? Amsa a'a. Musulunci guda nawa ne? Ɗaya ne.
Yana ganin wata yana neman ya fito kawai ya shige ɗaki, kaga sai ma wa Ramadan ya ce kai baka ya zo ce ai baka wata. Wa ya ce maka sai ka gani? An ce in an gani ne. To ya ake gani din? Aka ce ganin adalai biyu ko jama'a masu yawa. Adalai biyu, adalan nan ba sai sun gani tare ba. In wani adali ya gani ma'anan kuma har wala malamai suka yi mana bayanin me adali a ganin wata, suka ce wanda ba a tsammanin zai karya ya ga wata. In dai mutum ana ganin wannan ba zai karya ya ga wata, shi kenan ya zama adali a wannan babu. Ko da ke a wani babu yana iya zama ba adali, amma dai a babin ganin wata in ba a tsammanin ya yi ƙarya, wa ma'ana shi kaga shi musulmi ne, aƙili ne, baligi ne, kuma ba a tsammanin zai yi ƙaryan ya ga wata, to shi ne adali a wannan babin. Da ya ce ya ga wata shi kenan sai ka gaskata shi. To in shi kaɗai ne an ce bai lizumci kowa da kowa ba, in ka sake Abubuwan na manta ne da yana a ɗan zagaya da shi mata ya sa an ɗibi zabiban kaji. Wasu su ɗan zagaya can, wasu su dawo su ma. A wannan su zama su ne na corona ko CD ko ne ko.
Igiyar ku cire ni tsarin mukami, rundunar Zakzaky kuka sanni, a rundunar za a banni.
Gwagwarmaya babu hutu sai mun kwaci 'yanci musulmi. Gwagwarmaya babu hutu, Jamhur Islama bayan kafata.
Babu ƙarya cikin da'awar malam bare masu tsibbu. Watsa carbi da zana ƙasa a kiran mu sunansu aibu. Awar Zakzaky ne bata zo da koya harka ta tsibbu. Al'umma Zakzaky shirya ne mai kiran kau da aibu.
Gwagwarmaya babu hutu sai mun kwaci 'yanci musulmi. Gwagwarmaya babu hutu, Jamhur Islama bayan kafata.
Gwagwarmaya ba ta canzawa da kiran Muhammad Rasulu. Idan muna so mu tsira mu ɗau saƙo kamar ɗan Aƙilu. Ko muka yi ko a sare kanmu mun mace kan dalilu. ‘Yan uwa, duk mu ɗauki salon Musulun mu jefar jahilu.
Gwagwarmaya babu hutu sai mun kwaci 'yanci musulmi. Gwagwarmaya babu hutu, Jamhur